ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
يومنا 5 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo 6 ga watan 4 2022. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 186. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 186 ana tsakar bayani akan azumi, sai kuma aka shigo da maganar addu'a domin a nuna mana lokacin azumi lokaci ne da ya kamata musulmi su mai da hankali wajen addu'a. Mu mai da hankali lokacin buɗe baki da lokacin sahur da kuma lokacin da mutum yake halin azumi, ya dinga gaya wa Allah damuwarsa da buƙatarsa da abin da yake so Allah ya masa duniya da lahira. Domin Allah ta'ala ya san ka, ya ji ka, yana da kirki, ba shi da rowa, kuma kaga ya ba wasu, kuma taskarsa ba ta ƙarewa saboda masu roƙo.
Na'am.
Allah ta'ala ce wa iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribun, ka ce musu ni ina kusa. Wato wannan tambaya ɗin ana cewa an yi ta ne ko kuwa za a yi ta ne, ko kuwa in an tambaye ka ga amsar da za ka bayar.
Na'am.
Ɗayan uku ne a nan gurin ya faru, cewa idan bayina sun tambaye ka game da ni, Suna son su roƙi Allah ko su gaya masa damuwa ko su kai buƙatu, kamar yadda wata rana sahabbai suna ambaton Allah da ƙarfi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku sassauta wa kawunanku, wanda kuke kira ba nesa yake da ku ba, yana jin ku, yana ganin ku, kuma yana jin duk abin da kuke faɗa. Saboda haka ba sai kun ɗaga murya kun yi ihu sannan zai saurare ku ba. To shine ma'ana ta ɗaya kenan, cewa ko dai idan bayina sun tambaye ka game da ni ga amsa, ko kuma na biyu an riga an yi tambayar cewa Allah a kusa yake, wato mu gaya masa buƙatu mu gana da shi, ko kuma a nesa yake mu ƙwalla masa kira. Sai amsa ta zo cewa idan bayina sun tambaye ka game da ni ga amsa. Ko kuma a'a, wato in an yi tambayar, inda za a tambaye ka to ga amsar da za ka bayar. Mu lura da kyau, dukkan tambayar da aka wa Annabi alaihi salatu wassalam a cikin Alƙur'ani wacce Allah ta'ala ya aiko da amsa, akan sa ƙul, amma a nan ba a ce ƙul ba, saboda ba a san wani ya shiga tsakanin Allah da wato bayinsa. Iza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, ina nan kusa da su, ina amsa bukatarsu, ina amsa roƙonsu, ina yaye damuwarsu, ina yaye baƙin cikinsu, ina sane da halin da suke ciki. Cewan Allah subhanahu wata'ala yana sama ko istiwa'i akan al'arshi da ya dace da shi, ba shi yake nufin yayi nisa daga bayansa ba, yana sanin halin da suke ciki da damuwarsu da bukatunsu. Za mu ga can yas'alunaka anil ahilla, sai ce mai qul hiya mawaqitu linnas, suna tambayanka game da jaririn wata, ka ce wannan bayani ne akan lokuta na mutane. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin, nan ma sai da aka sa qul. Yas'alunaka an shahril haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan. Yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lahum at-tayyibat. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursa qul inna ma ilmuha. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul inna ma ilmuha indallah. Wa yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi. Wa yas'alunaka an zil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu zikra. Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Kun ga ko ina ana sa qul qul qul, ko ina an sa qul, amma a nan ba sa qul ba. Wa iza sa'alaka ibadi anni, ibadi wato bayin Allah kashi kashi ne. Akwai bayin Allah muminai salihai nagartattu, waɗanda dama sun fi kowa sanin Allah kuma sun san komai a hannun Allah yake, da aka damuwarsu da bukatunsu suna kai su ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kashi na biyu kuma bayi waɗanda suke gauraya saɓo da biyayya, waɗanda su ma ana sanar da su cewa Allah yana amsa addu'ansu. Akwai kuma bayi ma da suka yi nisa da Allah, waɗanda watakila ba ma sa addinin ko ma ba su yarda da Allah ba. Irin waɗannan idan sun shiga yanayi wanda yake mai ban tsoro, sai kaga sun manta da komai, sun koma zuwa ga Allah shi kaɗai suke roƙo. To da yake Allah mai jin roƙon bayinsa ne, ko da sun kangare masa, akwai lokacin da za su roƙe shi buƙata kuma ya ba su. Haka nan Iblis, duk da Allah ya la'ance shi ya tsine masa, amma ya roƙi wata buƙata kuma Allah ya bashi. Ya ce rabbi anzurni ila yawmi yub'athun qala innaka minal munzirin. Ya ce ya Allah, ina son ka tsawaita raina kada na mutu har sai lokacin da alkiyama ta zo. Allah ya ce to na baka wannan damar, ba zan ɗauki ranka ba. Da haka kenan Iblis ya yadda ba mai iya baka rai ka ci gaba da rayuwa ba mutuwa sai Allah. Shi yasa da buƙata ta same shi sai kai ta ga Allah, cewa yana son Allah ya bashi tsawon rai, baya son a yi masa gafara ko a yafe masa, amma yana so a bashi tsawon rai. Allah ya ce to na baka tsawon rai. To kaga ashe kenan ya san ba mai ba da tsawon rai sai Allah, shi yasa ya koma zuwa ga Allah ya nemi ya bashi tsawon rai. To annabawa da yake sun fi kowa sanin Allah, in ka duba Alkur'ani zaka ga waɗanda suka fi kowa roƙon Allah da kai masa damuwa ba kama annabawa. Mu duba Annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da ya ci bishiya shi da matarsa Hauwa, sai suka yi addu'a suka nemi gafara, rabbana Zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Wannan kalmomi da Annabi Adam ya karanta, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, sai Allah ta'ala ya amsa masa wannan buƙata, ya kuma yaye masa wato wannan, ya karɓi tubansa. Kun ga ya koma zuwa ga Allah. Haka nan za mu ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi addu'a iri-iri a cikin Alƙur'ani: rabbi gifirli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Kun ga Annabi Nuhu ya yi addu'a, ya ce rabbi, rabbi inni maghlubun fantasir. Allah, an rinjaye ni, ka ɗau fansa. Fa fatahna abwaaba sama'i bima'in munhamir. Sai Allah ya amshi addu'arsa: rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara. Duk waɗannan addu'o'i ne saboda su annabawa sun san duk wata damuwa an ka kai ta ga Allah, Allah zai yayi. Shi yasa ya addu'a kuma Allah ya amshi addu'ar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda addu'ar har da mu ma ya saka a ciki: rabbi gifirli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'minan. Sai ya ce walil mu'minina wal mu'minati. Wannan addu'a ta hada da duk mumini maza da muminai mata. Annabi Ibrahim kuwa alaihi salatu wassalam, Allah ya kawo mana addu'o'in Annabi Ibrahim a gurare da dama: rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana ij'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, rabbi ij'al hadzal balada aminan wa janubni wa bani an na'budu al-asnam, rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati, rabbana wa taqabbal du'a, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kun ga wannan duk addu'o'i ne, yawa ƙasarsa addu'a, yawa zuriyarsa addu'a, yawa garinsa addu'a, Allah kawo zaman lafiya. Ashe duk wanda yake wa ƙasarsa addu'a Allah ya kawo zaman lafiya da lafiya, to yayi koyi ne da Annabi Ibrahim. Rabbi ja'al hazal balada aminan. Allah ka sanya garin nan ya zamo akwai lafiya, akwai zaman lafiya. Ina wannan addu'a da muke yi cewa Allah ya kawo wa ƙasarmu Najeriya lafiya, ya kawo wa ƙasarmu Najeriya zaman lafiya, ya kawo mana da fitintunu. Ashe addu'a ce muka ɗauko a cikin Alƙur'ani wacce Annabi Ibrahim ya wa garin Maka. Har yau garin Maka za ka ga zaman lafiya a garin Maka akwai shi sosai. Saboda wannan addu'a har yau suna cin moriya wannan addu'a. Annabi alaihi salatu wassalam an tambaye shi yayi bayanin kansa, sai ya ce ni ne busharar Annabi Isa.
Na'am.
Ni ne addu'ar Annabi Ibrahim da ya ce rabbana wa ba'a fihim rasulan. Allah ka aiko musu jakada. To wannan addu'a ce Allah ya amsa ta Annabi Ibrahim, ya aiko ni a cikin garin. Ita ni ne kuma lokacin da mahaifiyata ta ɗau ciki na ta ga wani haske ya fito daga jikinta ya haskaka katangun Busra a ƙasar Sham. Ita to ni ne wannan. Da kun ga ashe addu'a tana da mahimmanci, ga ta kuma Annabi Ibrahim yayi an karɓa. Shi yasa ce rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. Annabi Musa alayhi salatu wassalam yayi addu'o'i da yawa. Daga ciki lokacin da ya kwaɗawa wani mari ya mutu, sai ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli. Sai Allah ya ce me? Faghfara la. Allah, na cuci kaina, na zalunci kaina, kai mun gafara. Allah ya ce to na maka gafara. Kun ga wannan addu'a ce. Lokacin da kifi ya haɗiye Annabi Yunus alaihi salam, ka san ku duk musibar da ka shiga a duniya bata kai a ce kifi ya haɗiye ka ba. Kifi ka faɗa cikin kifi ya rufe, wannan kurkukun babu kurkukun da ya kai shi. Sannan kifin ya ƙasa cikin ruwa, zulumatun ba'dha fawqa ba'd, wa nada fi zulumati, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi, amma bai manta da Allah ba ana. Allah ya ce in banda yayi wannan addu'ar, walaula annahu kana min musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi ba'suna. In banda ya kasance cikin masu tasbihi, da ya zauna a cikin kifin nan har ranar alkiyama yana nan, ba zai mutu ba, kifin ba zai mutu ba. Amma da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gam kazalika nunjil mu'minin. Yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in kana da damuwa ka ɗauki wuridin wannan addu'a kai ta yi, za ka ga abin mamaki.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda ita kadai wannan addu'a ɓangare uku gare ta. A cikinta akwai kalmar tauhidi, a cikinta akwai tasbihi, a cikinta akwai istighfari. La ilaha illa anta, me wannan? Kalmar tauhidi. Kuma kalmar tauhidin ma a matakinta na ƙarshe akwai la ilaha illahu, akwai la ilaha illallahu, akwai la ilaha illa anta. Wato kai tsaye kuna magana da Allah ne. Sannan ce subhanaka, subhanaka me? Tasbihi. Inni kuntu minaz zalimin, istighfari da neman tuba. Shi yasa kaga ya hada da kalmar shahada da tasbihi da kuma neman gafara. Bisa Allah ya ce fastajabna lahu. In kana da damuwa malam, ka ɗauki wuridin wannan ka je kai tayi, zaka ga abun mamaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu. Haka nan Annabi Ayyub alayhi salatu wassalam, lokacin da ya gamu da jarabawa ta ciwo, ta larura, ‘ya'yansa suka ƙare, dukiyarsa ta ƙare, dabbobi suka ƙare, kowa ya gudu ya bar shi saboda ciwo da larura. Sai ce anni massani yadurru anta arhamur rahimin. Allah, ciwo ya same ni, amma na san kai wa anta, saboda magana suke kai tsaye da Allah, wa anta arhamur rahimin, kai mai jin kan masu jin kai ne, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Duk wani mai jin kai da kai ya koyi. Sai Allah ya ce me? Fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhurr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Na dawo masa da duk abin da ya rasa saboda amsa addu'arsa da Allah ya, sai da aka yi masa ruwan gwal. Ka taɓa ganin an yi ruwan gwal? To Annabi Ayyuba alayhi salam ruwan gwal aka yi masa. A cikin hadisin Bukhari, yana zaune kawai sai yana wanka, sai ga kawai gwal na zubowa daga sama kamar fari. Ya tashi ya ɗauki mayafi ya shimfiɗa, ya dinga tarawa, ya dinga tarawa, ya dinga tara. Allah ya ce, Ayyub, ban wadatar da kai ba ne? Ya ce, kware ka wadatar da ni, amma wa zai koshi daga rahamarka? Wa zai ce baya so in ka karo masa? To kun ga abin da Allah ya wa Annabi Ayyub alayhi salatu wassalam. Haka nan za mu ga Annabi Zakariya, shi kuma ya tsufa, matarsa ta tsufa, ba shi da ɗa. Amma da ya tashi da daddare, hunalika da a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya ya tashi yana roƙon Allah ya bashi ɗa. Allah ya ce fastajabna lahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Allah ya bashi da Yahya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Saboda wannan addu'a da ya tashi yana yi da daddare, sai Allah ya bashi da. Kun ga ashe sun san Allah, sun san bukatun da ake kaiwa Allah. Annabi Isa alayhi salatu wassalam, lokacin da mutanensa suka nemi a yi musu ruwan kaɓaki daga sama, dafaffen abinci a plate a shirye da ɗuminsa, sai ya ce me? Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Mun ga ya roki Allah cewa Allah ka saukan mana da kaɓaki daga sama, ya kasance idi a gare mu da na farko mu da na ƙarshen mu, kuma Allah kai mana arziki, kai ne mafi alherin masu azurtawa. Malam, ka ji lakanin samun arziki, warzuquna wa anta khairur raziqin, warzuquna wa anta khairur raziqina. Kaga Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Haka nan Annabi Shu'aib ya ce alallahi tawakkalna rabbuna ftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ga Allah kadai muka dogara, Allah kai hukunci tsakanina da tsakanin mutane na da gaskiya. Ya wannan addu'ar. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, lokacin da suka haɗu da Jaluta, ai yayi addu'a ko? Yace rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Allah ka kwararo mana haƙuri, ka ba mu juriya, ka ba mu haƙuri, ka tabbatar da ƙafafuwanmu, kuma ka taimake mu akan mutane kafirai.
Kuma Allah ya bashi nasara, wa qatala Dawudu Jalut, ya kashe Jaluta. Annabi Sulaiman da Allah ya bashi mulki, saboda ƙarfin mulkinsa a majalisarsa akwai mai ɗauko abu kafin ƙiftawa ido da bismillah, ana atika fi qabla an yartadda ilaika tarfuka. Majalisarsa akwai mutumin da in ka ce yi min kaza, kafin ka ƙifta ido yayi. To sai addu'a ya ce rabbi gifirli, Allah kai min gafara, wa habli mulkan, ka bani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, ka bani mulkin da kada wani ya ƙara yin mulki irin nawa. Domin duk wanda ya samu mulki irin na Annabi Suleiman, ya zama tururuwa ma tana ramunta, kana jiyo maganarta, kuma kana aiken tsuntsu da wasiƙa Twitter, tura shi ya kai maka saƙo. Kaga wannan ba ƙaramin wato mulki ba ne. Shi yasa ya ce a dakatar da mulkin haka, kada a ƙara ba wani mulki irin wannan. Kai sai dai kai Twitter ta abin nan, amma ba za ka to kun ga addu'arsa kenan. Haka na Annabi Hud ya ce inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Kun ga shi ma yayi addu'a. Annabi Lut alaihi salam da Allah ya jarabce mutanansa da yin luwaɗi, suna yin barna, maza suna bin maza, mata suna bin mata, sai addu'a ya ce rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. An ce wannan addu'a wani malami lokacin da muke koyon tafsiri a gurinsa yake ce mana idan kana yawan wannan addu'a Allah zai tsare ‘ya'yanka maza da mata ba za su shiga wannan barnar ba.
Na'am.
Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Ka dinga yawan wannan addu'a a kanka da zuriyarka. Allah ya tsare ka, ya tsare zuriyarka, ka a samu masu maɗugo ko a samu masu luwaɗi a cikin zuriyarka. Ya wannan addu'a rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Rabbin surni alal qaumil mufsidina. Allah ka taimake ni akan mutane mabarnata. Kuma Allah ya taimake shi, ya masa wahayi cewa ya tattara iyalansa ya bar garin, amma banda matarsa guda ɗaya. Kan kowa ya waiwaya, sai ita ce za ta waiwaya. Sai aka halakar da ita saboda tana goya musu baya. Annabi Yusuf alaihi salam bayan wahalar da ya sha, a ƙarshe Allah ya bashi mulki, ya bashi sarauta, ga annabta, sai ya ce rabbi qad ataitani minal mulki wa allamtani min ta'wilil ahadith fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kun ga yayi addu'a cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Haka babansa ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ina kai karar bakin ciki na da bacin raina zuwa ga Allah, kuma na san wani abu a wajen Allah wanda ku ba ku sani ba. Sai addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An tambaye na Aisha wace addu'a Annabi ya fi, ke da kike zaune da shi shekara 10, wace addu'a kika ji manzon Allah ya fi? Tace caki Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Babu wata addu'a a duniya da ta kai wannan. Da me kake so? Da nan da can. Duk abin da kake so dai bai fi dai a baka nan a baka can ba. Ko akwai wani ƙari bayan wannan? Fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah ka ba mu nan, ka ba mu can. Saboda wani can kadai za a bashi, wani kuma nan kadai za a bashi, wani kuma ba nan din ba can. Shi yasa Allah ce in kana roƙon nan kadai za ka rasa can. Wa minan nasu mai yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Mai cewa Allah ban duniya kawai, to ba shi da rabo a lahira. Ka dinga ban duniya, ban duniya, ban duniya, Allah duniya, Allah duniya, tunaninka duniya, lissafinka duniya, kukanka duniya, dariyarka duniya, bakin cikinka duniya, farin cikinka duniya, shigarka duniya, fitarka duniya, komai akan duniya kawai. Ka zama ba duniye. Don ka ci sa'a an baka nan ɗin kaɗai, sai ka je can ko baka yi aikin komai ba. Amma ka roƙi Allah fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah ka sa mu ci a nan, mu ci a can, mu samu a nan, mu samu a can. A nan duniya a dama da mu, a lahira mun je ma can a dama da mu mu wuce. Kaga ba addu'a da ta kai wannan. Akwai buƙatar ta wuce wannan. Shi sa wani sahabi da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce roƙi da abin da kake so. Sai ya ce a bani in je in yi shawara.
Rabi'a kenan, ya ce a bani dama in je in yi shawara. Ya je ya yi shiru, bai shawara da kowa bai, ta lissafi, to ni yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ban dama in roƙe shi, to me zan roƙa? In kai ne ya za ka yi? Ku duba tarbiyya ta sahabbai malam. Sai ya dawo ya ce, ya Rasulallah, na yanke shawara. Ya ce, to me ka yanke? Sai ce, as'aluka murafaqataka fil jannati, ina son in zama kusa da kai a aljanna. Sai ce, akwai wani abun kuma? Ce, a ya isa. Ya ce, to wa ka nema shawara baka wannan shawara? Ya ce, ban yi shawara da kowa ba, zuwa ne kawai ne tunani na ga in na roƙi duniya, to abin duniyan nan ko na ƙare ko ya ƙare. Haka duniya ba ta da wani tabbas da za ka zo ka ɓata lokaci a kanta. Sai na roƙi aljanna da kuma aljannan ma in zama kusa da kai. Sai ce, fa'a inni ala nafsika bi kasarati sujud. Yawa, to ka taimaka min a kanka, kai kuma ka yawaita sujjada. Da haka sai sallah yake ta yi saboda zai zama makocin Annabi alaihi salatu wassalam a cikin aljanna. To kun ga wa iza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka anni, game da ni, fa inni qaribu, ce musu ina kusa. Ujibu da'awatad da'i, ina amsa kiran mai kira. A da'awa zai iya zama du'a'u mas'ala ko du'a'u ibada. Du'a'ul mas'ala, ka gaya wa Allah, Allah ina son ka bani kaza, ko ina son ka tsare ni kaza, ko ina son ka yaye min kaza. Wannan addu'a ce ta neman wani abu, a yi maka wani abu. Akwai kuma du'a'ul ibada, kawai ka tashi kai sallah, kai azumi, ka je haji, kai baka ce wa Allah komai ba, amma wannan ibadar da kake yi an san abin da kake nema shine yarda Allah, wanda kuma Allah iya yarda da shi shine zai wuce ranar alkiyama. So da haka ko dai ka gaya wa Allah buƙata, du'a'u mas'ala, ko kuma ka tashi kai ta ibada, kai ta tasbihi, kai ta tahmidi. Yanzu wanda ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikirin guda shida, ba wani zikiri a duniya da ya kai girman waɗannan guda shida. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce subhanallahi tamla'ul mizan, walhamdulillah tamla'u ma bainas sama'i wal ard. In ka ce subhanallah, za ta cika maka sikeli. Kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To yanzu ka faɗi wannan, ai ba roƙo kai ba, ka yaba wa Allah ne, ka tsarkake Allah, ka jingina wato yabo da kirari ga Allah, ka tsarkake Allah daga tawaya da mutuwa da kishiya da mata da ɗa da haihuwa, duk ka korewa Allah an kace subhanallahi. Amma baka faɗi wata buƙata ba, amma a ciki akwai buƙatarka. Yadda ka girmama Allah nan, so kake Allah ya yarda da kai. In ya yarda da kai kuma sai ya baka aljanna. Haka akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada. Ka tashi kai ta bauta Allah, wannan sunansa addu'a. Kuma ka roki Allah wata damuwa ka iyaye maka, wannan shi ma wato addu'a ne. Iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka yi roƙo, ka tashi ka roƙi Allah. In za ka yi magiya, ka yi wa Allah magiya. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Yasa ce ujibu da'awatad da'i, ina amsa kiran mai kira. Ta wani ce, to ai ni na kira so biyu ko so uku na ji shiru. A kara makalla baka ji shiru ba. Eh, in dai ka gaya wa Allah buƙata, to Allah ya ji. Sai dai hanyoyin da Allah yake biyan buƙata ne suna da yawa. Wataran maslaharka in ka roƙi Allah abu, ya baka abun nan take, daidai da shi ko sama da shi ko kusa da shi. Wataran ka roƙi Allah wata buƙata, Allah ta'ala sai ya tunkuɗe maka wata musifa ko wani bala'i da ya tunkaro ka, domin kai baka ganin musifa, baka ganin bala'i. Sai Allah ya tunkuɗe maka wannan musifar sakamakon wannan addu'a da kai. Wataran kuma Allah zai amsa addu'anka ta harin barinka a yadda kake, da lafiyarka da komai. Domin baka gane cewa Allah ya maka abu sai ka je gurare guda biyar. Sannan za ka tabbatar da cewa lalle a inda kake ɗin nan ka ce ka gode wa Allah.
Akwai kurkuku. Za ka je kurkuku ka tarar wani ƙaddara ta faɗa masa, an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, kuma ba kai ba ne. Wani ƙaddara ta faɗa masa, an yanke masa hukuncin kisa. Wani ƙaddara ta faɗa masa, an kama shi, tsautsayi ne ma, ba wa laifin ya tsautsayi ne sa aka ritsa da shi, an kai shi an ajiye shi, fayil ɗin ya ɓata, alƙalin ya mutu. Na'am? Ba mai cewa ya fito, ba ma shari'a ake ba balle a gama, ba a ma yanke masa hukunci ba balle ya san kwana nawa zai yi ko shekara nawa zai yi. To in Allah bai ɗora maka wannan musifa ba, ya kamata ka yi me? Ka gode wa Allah. Sannan ka biyo ta gidan mahaukata in ka fito kurkuku. Malam, ka je ka tarar cincirin da mahaukata waɗanda hankalinsu ya gushe. Wani in yayi tutu, kafin a janye shi ya cinye tutun. Wani malami yake cewa ya taɓa zuwa gidan mahaukata. Da ya je gidan mahaukata sai ya tarar da mahaukatan nan ga su nan da yawa, kowa da irin nasa haukan. Sai ya tarar da wani mahaukaci yana cewa shi ne Allah. Wani mahaukacin kuma yana cewa ƙarya yake, yana cewa kai shi annabi ne. Eh, mahaukacin yana ƙarya yake yi. Sai wani mahaukacin ya ce ni annabi ne, sai ɗaya mahaukacin ya ce ƙarya kake. Sai malam ya ce a to wannan mai cewa ƙarya yake ai ya samu lafiya, shi ya kamata a sake shi. Sai suka ce bari a tambaye shi kaji me zai ce. Kai da kace ƙarya yake yi, me kake nufi? Ya ce ai ban aiko shi ba. Ce tam lalle ashe shi ne babban mahaukacin. Malam, ni'imar hankali, ni'imar hankali ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah yake mutane. Sannan ka wuce asibiti, malam, ka je asibitin ƙashi, ka ga yadda Allah ya jarabci bayinsa. Wani likita ya yanke masa ƙafa ɗaya, wani ƙafa biyu, wani hannu biyu da ƙafa ɗaya. Wani ya samu matsala a gadon bayansa ba zai iya zama ba har ƙarshen rayuwarsa. Wani kuma ga jinya, ga kuɗin jinyan ma an kasa biya. Wani an rubuto miliyan 9, miliyan 20 za a fita da shi waje, ba inda za su samu wannan kuɗin. Ana nan a kwance ana jiran ƙaddara. Malam, ka gode wa Allah. Na? Sannan ka bi wata makabarta, ka ga matattu. Alhaji wane, malam wane, excellency wane, honorable wane, hajiya wance, duk ga suna a kwance malam, ajalinsu yayi. Kai da aka ƙara maka lokaci kake wasa da shi. Shi sa wasu sahabbai guda biyu suka zo suka musulunta, ɗaya sai ya shahada, bayan shekara ɗaya sai ɗayan ya rasu. Sai sahabbai suke cewa wannan da ya shahadar ai yafi wannan da ya mutu daga baya. Sai Annabi alaihi salatu, a'a, wannan shekara ɗaya da ya ƙara akan na wannan, kun sa abin ne, yayi salloli, yayi azumi, yayi istighfari, yayi salati, ai tsawon rai alheri ne in za ka yi alheri da shi. Duba liman ɗala umruhu wa hasuna amaluhu. Madalla ga wanda Allah ya ƙara masa lokaci kuma shi ya ƙara aikin ibada da wannan lokacin. Saboda kun ga dama ce mutum ya samu, kai ya amfani da ita yadda Allah ya bashi wannan damar, kada ya wasa da ita. To Allah yana amsa addu'a ta hanyoyi da dama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce babu wani musulmi da zai roƙi Allah wata buƙata face mutuƙar babu saɓo a ciki, babu kuma yanke zumunta, sai Allah ya bashi ɗayan abubuwa guda uku daga wannan buƙatar tasa. In ma dai a gaggauto masa da wannan addu'ar da ya yi ya ga biyan buƙata, ko kuma Allah ta'ala ya aje masa a asusun lahira. Addu'a ka sai a juya ka ta dinga koma aiki na ƙwarai, ana aje maka ita a lahira. Wani zai zo ranar alkiyama in ya shiga aljanna ya ga irin tarbar da aka yi masa, da irin gidan da aka bashi, da irin karrama shi da aka yi, ce kai ina na samu wannan aikin? A ce addu'o'in nan ne da kai ta yi, Allah ban kaza, Allah ban kaza, shine Allah ya ta tara maka su yau kake ci moriyar su. Sai mutum ya yi burin ina ma ba amsa addu'a sa ko ɗaya ba, da an tattara masa a lahira. Sannan wata addu'ar zuriyar ka za ta bi. Akwai mutanen da za su yi abin arziki sai Allah ya saka wannan a cikin zuriyarsu. Muna karanta tarihin Mahmud Husari, babban malamin nan masanin Qur'ani na duniya. Mahaifinsa Husari ɗin nan daga tabarmar keso ne. Mahaifinsa yana sana'ar yin tabarmar keso. Idan ya yi kamar guda 10, ‘yan ribar da ya samu na ƙwaya biyu sai ya je ya shimfiɗa a masallaci. Sai ya ce so nake Allah ta'ala ya wa zuriya ta albarka. In ya je ana makaranta allo sai ya kai tabarma gurin, ya ce a dinga kwantawa, Allah ya masa albarka, ya wa zuriyarsa albarka.
Malam ana ta masa addu'a, ana ta masa addu'a, a cikin zuriyarsa sai Allah ya fitar da wannan matashin. Tun yana ɗan shekara 11 ya haddace Ƙur'ani, yake ba da sallar tahajjudi a ƙauyensu. Ha aka zo aka yi masa interview a Azahar, aka ɗauke shi, ya sakandare Azahar, ya jami'a Azahar, ya gama, ya zamo aka yi masa interview, aka ba shi lambar ƙwararren masanin Ƙur'ani a duniya. Aka yarda cewa ya sajjala Ƙur'ani duk duniya a ji. Lokacin da ya je aikin haji ko 1971 ne, aka ce yana filin Arfa da ya karatu, sai mafi yawan mutane da suka yi kuka a gurin. Ku duba, har yanzu muryarsa tana nan. Har yanzu ka buɗe sai ga kamar yana nan da rai yake maka karatu a gabanka, tare da yayi shekaru da yawa da rasuwa. To kun ga wannan addu'a ce mahaifinsa yayi abin kirki, aka yi masa addu'a, Allah ya fitar da masanin Qur'ani a cikin zuriyarsa. So da aka iyayenmu su ba su damu da su addu'a sai an karɓa musu ba. Sun san duk addu'an da suka yi Allah zai saka a tsatsansu. Sai kaga Allah ya fitar da wani mashhurin mai arziki ko mashhurin malami ko mashhurin shugaba mai adalci a cikin zuriyar waɗanda suke yin addu'a. So da aka kawai kai dai ka gaya wa Allah buƙata kuma ka kyautata masa zato. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku gaya wa Allah kuna masu sakankancewa da yarda, kuna kyautata wa Allah zato cewa zai amsa muku. Wa antum muqinuna bil ijaba. Wa alamu annahu la yastajibu du'a min qalbin ghafilin lahin. Idan zuciyarka akwai wasa, yanzu misali mutum ya ɗauko waya yana wasa, Allahumma ghafirli, yana Allahumma ghafirli warhamni, wai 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 addu'a kake kuma kana wasa da waya a hannunka, ko ka shiga Facebook kana abin nan ko waye, kuma wai kana addu'a. Kun ga akwai wasa. So ake ka tattara hankalinka, ka fuskanci Allah, ka dinga bautawa Allah kamar ga ka a zaune a gabansa. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Da ka ya ce za a amsa muku ta wannan hanyar, ko kuma Allah ta'ala ya tunkuɗe maka wani sharri da zai sakame ka, da zai same ka sakamakon wannan addu'a da wato kai. Ibnul Qayyim yake cewa idan mutum yana addu'a sai musifa ta tunkaro shi, to za a duba girman addu'ar da girman musifar. Wataran musifar ta fi addu'ar girma, sai su karo da addu'anka da kuma musifar da ta tunkaro ka, sai wannan addu'ar ta rage ma wannan musifar taka tasiri, za ta same ka amma sai ta koma ɗan kaɗan. Wataran kuma addu'arka ta fi musifar girma, ka yi addu'a, ka yi addu'a, sai ka ga Allah ta'ala ya sa wannan addu'a taka sai ta tare maka wannan musifar. Wataran kuma addu'ar da za ka yi wato daidai ƙarfinta yake da musifar, sai su ta kokawa da musifar da addu'a su ta kokawa, kai kuma kai ta harkokinka. Domin abubuwan da Allah ya kaddara za su samu mutum iri biyu ne. Akwai alqada'u al-mubram, akwai kuma mu'allaq. Alqada'u wal qadar al-mubram, abin da Allah kawai ya kaddara ko me kake sai ya same ka, ko kana addu'a ko baka addu'a sai ya same ka abin mai daɗi ko mara daɗi. Akwai kuma alqada'u al-mu'allaq, wani ƙada'i ne Allah ya kaddara amma ya sa masa sharaɗi, in ka yi kaza kaza zai zo, in kai addu'a kaza zai zo, in kai addu'a kaza zai ɗauke, in kai addu'a kaza zai zo. To irin waɗannan ƙada'in mu'allaq wanda Allah ya allakanta shi da faruwar wani abu zai sa abin ya sauka a kanka, to in kana addu'a sai Allah ya tunkuɗe maka wannan abin ko ya sauƙaƙa maka shi. Shine amfanin mutum ya yawaita addu'a. Kuma za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam rayuwarsa gaba ɗaya zikiri ne da addu'a. Ya gaya mana rayuwarmu gaba ɗaya mu saka ta cikin zikiri da addu'o'i. Ala bi zikirillah tadma'innul qulub. In za mu shiga yamma mu shiga da addu'a, zikirin safe kenan. In za ka shiga dare ka shiga da addu'a, azkarus sabahi wal masa, zikirin safe da zikirin yamma, domin Allah ya baka kariya daga masifun da zaka tinkara lokacin da zaka fita waje, da kuma masifa da zaka tinkara lokacin da ka dawo. Domin shiga yamma da shiga safiya sai an shirya. Baka san me aka kunsa a safiyar ba, baka san me aka kunsa a yamma ba, amma waɗannan addu'o'i da za ka yi sai Allah ya kare ka, ka shiga yamma lafiya, ka shiga safiya lafiya. Asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nas'alu khayra ma fi hadha al-yawmi wa khayra ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawmi wa sharri ma ba'dahu. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Rabbi a'udhu bika min azabin fin nari wa azabin fil qabri. Kaga kayi addu'a Allah ya tsare ka da safe, ya tsare ka da yamma. In za ka shiga gida, ka yi addu'a Allah ya tsare ka da abin da ka taho da shi daga waje. In za ka fito, ka yi addu'a Allah ya baka kariya da abin da za ka tarar da shi a waje. In za ka kwanta, ka yi addu'a ka kwanta lafiya. In ka tashi, ka yi addu'ar tashi lafiya. In za ka shiga ban ɗaki, ka yi addu'a. In ka fito, ka yi addu'a. Za ga zikiri da addu'a shi ne rayuwa gaba ɗaya. To mutum ya riƙe addu'a, ya riƙe zikiri, zai ga abin mamaki wato a cikin rayuwarsa. Shi sa Allah ce ujibu da'awatad da'i. Ko dai ma'anan ujibu da'awatad da'i, wato Allah ta'ala yana amsa addu'a, sai dai ba mu san surar da Allah yake amsa addu'an da ita ba, wato shine wannan na farko. Daga cikin malamai kuma akwai wanda suka ce ita wannan aya ujibu da'awatad da'i iza da'an, wato Allah ya dabaibaye ta ne da mashi'a. Ma'ana in ka roƙi Allah addu'a ɗin, Allah in ya ga dama sai ya amsa, in kuma ya ga dama ba zai amsa ba. Inda Allah ya ce bal iyahu tad'una fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Wato kadai Allah kuke kira, zai yaya abin da kuke kira zuwa gare shi in ya ga dama, kuma ku manta da abin da kuke hada Allah da abokan tarayya da shi. Sannan kuma addu'a a nan ta zo da ma'anar ibada, ujibu da'awatad da'i, ma'ana ina karɓar ibadar wanda ya min ibada. Sai ya zama ma'anarsa a nan shine ibada. Wa yastajibu allazina amanu wa amilus salihati wa yaziduhum min fadlihi. Allah yana amsawa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, kuma yana ƙara musu daga falalarsa. Ma'ana ujibu da'awatad da'i, ina amsa ibadar wanda ya ibada, ma'ana wanda ya kira Allah ko wanda ya bauta wa Allah, Allah zai amsa masa bautar idan ya yi da imani da ikhlasi kuma akan sunna. Addu'a huwal ibada. Sannan a cikin malamai akwai wanda ya ce ujibu da'awatad da'i, ma'ana zan amsa addu'ar mai kira in ya cika sharaɗin karɓar addu'a. Ma'ana ba haka kaɗai za a amshi addu'a ka ba, sai ka cika sharaɗin addu'a. Daga cikin sharaɗin addu'a akwai al-ikhlas. Al-ikhlas, ka sa Allah, ka tsantsance zuciyarka ya zama Allah kaɗai kake nufi. Sannan akwai mutaba'a, wato ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai athiqa billah, ka sakankance da Allah. Akwai al-yaqinu bil ijaba, ka ji cewa Allah zai amsa maka. Akwai hudurul qalb, ka halarto da zuciyarka. Sannan kuma akwai al'azmu ma'al jiddi fi du'a, ka ɗaure zuciyarka, kai harama, ka kuma ƙarfafa, ka ba da ƙoƙari a cikin addu'a ɗin. Sannan akwai abubuwan da suke sa ka yi addu'a a ƙi amsawa. Daga ciki akwai yalwata cin haram da shan haram. Akwai kuma gaggautawa ka ce ni na yi addu'an nan na ji shiru. Akwai yawan saɓo da aikata laifuffuka. Akwai addu'a da yanke zumunta ko saɓo. Akwai kuma hikimar Allah, ka yi addu'ar Allah ya jinkirta saboda wasu dalilai da Allah ta'ala ne kaɗai ya shina. Sannan akwai abubuwan da ake so mutum ya kiyaye na ladubban da suke jawo a amshi addu'ansa. Idan an fassara ujibu da'awatar da'i iza da'ani, ina amsa addu'ar wanda ya kira ni in ya cika sharaɗin amsa addu'a ɗin. Wato shine muka ce akwai ikhlasi, mutum ya sa Allah a ransa lokacin da yake addu'a. Sannan ya fara, in za ka yi addu'a ka yi shimfiɗa da fara yaban Allah. Yanzu wannan sahabi da ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta illa ya as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith ya hayyu an as'aluka al jannata wa a'udhu bika minan nar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da Allah, na rantse da Allah da rayuwarsa, mutumin nan ya sunan da kira shi yana sawa in an yi roƙo yana biyan buƙata. To kaga irin taken da yawa Allah da irin sunayen da ya gabatar su suka buɗe masa ƙofa. Da haka kenan mutum ya yabo ga Allah, ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Jala'ul Afham na Ibn Qayyim yake cewa wato idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi, yace to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. Saboda ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan dai ba naka ba ne. Saboda ka sa naci, Kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. To ka sa naci, ka nace kana yi, ka nace. Kakkai gaggawan cewa ka gaji. Sannan ka halarto da zuciyarka. Kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka, ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi. In komai yana tafiya, ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da addu'a. Amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba. Ya Allah, abu ya rikice. Da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice ɗin nan ya gyaru, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa. Da za ka ke cewa Allah, abin fa ya rikice. In Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai, sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa. To ya zama ka san Allah firraha wa shidda, kana roƙon Allah a lokacin yalwa. Sannan kuma wato kada ka gaya wa kowa damuwarka in ba Allah ba. Allah baya son shirka, baya son a haɗa shi da wani a lokacin roƙo. Sannan kuma mutum ya kiyayi yin mummuna addu'a a kansa da iyalansa da dukiyarsa da kuma gidansa. Wani za ga in abu ya same sai ce ya shiga uku ya kuma lalace. Haba, kar ka shiga uku kuma ka lalace, ka shiga ɗaya mana, maimakon ka shiga uku gaba ɗaya. In ka shiga uku, wa zai fito da kai in ba Allah ba? Saboda haka mutum ya daina mummunan addu'a a kansa da iyalansa. Sannan mutum zai yi addu'a, ya addu'a ɓoye. Izna da rabbahu nida'an khafiya, kai a ɓoye ba ma wanda ya san kana yi. Sannan kuma mutum in zai addu'a ya fara ƙasƙan da kansa a gaban Allah. Rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ka fara kankan da kanka a gaban Allah domin neman buƙata. Sannan kada mutum ya ce sai ya nuna gwaninta a cikin addu'a da yake yi, ko ta dinga karewa da wata kafiya ko abin da ya kama da haka. Sannan mutum ya kwantar da kai, ya kankan da kai ga Allah subhanahu wataala. Sannan ma ya san ya cuci wani, ya ƙoƙari ya ba mutane haƙoƙinsu. Biyan haƙoƙin jama'a in ka cuce su yana kawo sassauci, Allah ta'ala ya amshi addu'anka. Kuma daga cikin ladabin addu'a ana son ka maimaita sau uku, ka maimaita addu'anka sau uku. Kuma inda hali ma ka fuskanci alƙibla, kuma in ana ɗaga hannu a gurin ka ɗaga hannu. Duk wannan yana cikin abin da yake jawo ko tawassali bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi, da kyawawan ayyuka. Mutum ya tawassali, Allah dan azumin nan da muke yi, Allah dan biyayya da muke wa iyayenmu, Allah dan rahamaka da jin kanka da alkhairinka da kake rabawa, Allah ka sa mu a ciki. Ka dinga tawassali da kiran sunayen Allah da kuma wato kyautata ci da sha da tufafi. Wannan yana cikin abin da yasa Allah ta'ala yake amsa addu'ar bayi. Shi yasa wannan ma'anar ta zo cewa ujibu da'awatad da'i, ina amsa addu'a mai addu'a idan ya cika sharaɗin amsa addu'a ɗin. Shine fassara ta huɗu da aka wa ayan. Daga cikin malamai ko akwai wanda ya ce ujibu da'awatad da'i, adda'i almu'min, ana nufin mumini. Wato ina amsa addu'ar mai imani in ya kira ni. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Domin masu imani ko masu taƙawa ko mutanen arziki su ne suke gaya wa Allah abu yayi nan take. Wani ma zai kai matsayin da ma roƙon ma baya yi, sai dai ya ce Allah kai kaza, saboda yardar da Allah ya da shi sai Allah ya yi. Law aqsama ala Allah La abarrahu.
La abarra.
In ya dawo ya ce wallahi kai baki ne, sai ka koma bakin ko da fari ne kai. In ya ce kai fari ne, sai ka, in ya ce kai fari ne, to ko baki ne sai ka koma farin. Akwai waɗanda suke kai wannan matsayin, madfu'un bil abwa. Zai zo ka ture shi. Wata rana ana zaune a majalisa, sai Annabi alaihi salatu wassalam yana tare da sahabbai, sai wani ya zo ya wuce. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan me matsayinsa a gurin ku? Suka ce wannan in yana magana za a saurare shi, in ya nemi aure da gudu za a bashi, in ya nemi alfarma nan take za a yi masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Can sai ga wani kuma ya zo zai wuce, sai ya ce wannan fa? Suka ce wannan in yana magana ba wanda zai saurare shi, in ya nemi aure ba za a bashi ba, in ya nemi alfarma ba za a yi masa ba. Sai ya ce wannan na ƙarshen ya fi wancan na farkon cikin duniya gaba ɗaya. Sai ka cika duniya da irin wancan na farkon bai kai ɗaya wannan ba. Yasa kawai in ka ga mutum kawai ka ƙyale shi. Duk mutumin da baka san shi ba ka kare na shi, baka san me Allah ya ajiye a gurin ba. Kun ga abin da suke zato daban. Yanzu duniyan nan mu kusan biliyan 9 ne a duniya, amma ba mu cika ko ɗaya bisa ɗarinta ba. Amma gashi an ce sai an cika duniya da wani bai kama wani guda ɗaya ba. Akwai mutum ɗayan da ya fi mutum 1000, akwai mutum dubun da ba su kai mutum ɗaya ba. Saboda haka suka ce a nan abin da ake nufi da cewa ujibu da'awatar da'i, adda'i a nan shine adda'i almu'min.
Wato wanda ya imani. Sannan malamai suka yi fassara ta shi da cewa wasu shashin malamai sun ce wato anna da'iya qad ya'taqidul maslaha fi ijabatihi ila ma sa'al. Wato idan mutum zai roki Allah sai ya sa maslaha, Allah ya zaba masa abin da ya fi alheri. Duk abin da ya fi alheri in amsawan ne, domin akwai wanda zai roki a bashi kuɗi kuma kuɗin su zame masa musifa. Wani zai roki a bashi mulki, mulkin ya zame masa musifa. Wani zai roki a bashi ilimi, ilimin ma ya zame masa musifa. Domin ba kowane ilimi ba ne mai amfani. Allahumma ya'udhu bika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'awatin la yustajabu laha, wa min amalin la yurfa, wa min salatin la tanfa.
Subhanallah.
Akwai dukiyar da ba ta da amfani. Allahumma na'udhu bika min jaru su'i, wa min zawjin tushayyibuni qabla al-mashibi, wa min waladin yakunu alayya rabban, wa min malin yakunu alayya azaba, wa min khalilin makir qalbuhu yar'ani wa aynuhu tarani, in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaaha. Ya Allah, ina neman tsarinka da mugun makoci, da matar da za ta samun furfura tun kafin na tsufa saboda musifarta, da kuma ɗan da zai zame min kamar Allah, sai abin da yake so zai baka da iko ka kwaɓe shi, da dukiyar da za ta zame min azaba, da kuma mugun aboki wanda yake bibiya ta, in na yi mummuna ya ta yaɗawa, in na yi kyakkyawa kuma ya binne. Mugun aboki kenan. Wannan duka Annabi alaihi salatu yana neman tsari. Sannan wasu malamai suka ce ujibu a nan yana nufin asma'u, ina saurare. Ujibu da'awatar da'i, ma'ana ina ji, in ka kira ni ina ji. Biyan buƙata kuma wannan sai Allah ya ga dama, sai ya baka buƙatar ko ya baka fiye da ita. Wasu kuma suka ce ujibu da'awatar da'i ina nufin wanda ya nemi gafara ta da afuwa ta zan yafe masa. Kamar can da ya ce ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wasu kuma suka ce wato ujibu da'awatar da'i, ijaba ɗin nan takan iya zama Allah ya jinkirta amsawar saboda mai addu'ar ya ta nanatawa, ya ta nanatawa don ya ƙara kusanci zuwa ga Allah. Ko kuma yana nufin mai addu'a ɗin nan zai iya yin addu'a amma kuma saboda ya zalunci wani ko kuma ya ci haramun ko kuma ya yi wani laifi, sai Allah ta'ala ya jinkirta amsawar zuwa wani lokaci daban. Wannan duka an fassara ma'anan ujibu da'awatar da'i iza da'an. Sai Allah ce fal yastajibu li, ni ma ku amsa mu, ni ma na kira ku. Allah ya kira ka zuwa ga tauhidi, ya kira ka zuwa ga musulunci, ya kira ka zuwa kyawawan halaye. To ka amsa wa Allah aqidarka ta zamo mai kyau, kakkai shirka. Ka amsa wa Allah ka bi sunna, kakkai bid'a. Ka amsa wa Allah ka nisanci kaba'ira, kai aiki na ƙwarai. Ka amsa wa Allah ka fita daga munafunci, ka kama imani. To in ka amsa wa Allah ya ce wal yu'minu bi, sannan su imani da ni. In na kira su su amsa. In Allah ya kira ka, ka amsa kiran Allah. Ajibu da'iyan lahi. In Allah ya kira ku zuwa ga tauhidi, zuwa ga ibada, zuwa ga makarimul akhlaq, zuwa ga mu'amala mai kyau, ku amsa wa Allah. Wal yu'minu bi, Allah ya ce kuma su imani da ni. Kai imani da Allah, an tumina billahi, kai imani bi wujudillah, kai imani bi rububiyatillah wa asma'ihi wa sifatihi da kuma wato ilahiyatihi. Cewa ka kadaita Allah, shi kadai yayi halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta, shi kadai ya cancanci bauta, kuma ka kira shi da sunayensa da siffofinsa, ka kuma jingina masa ayyukansa ba tare da abokin tarayya ba. Sai Allah ce la'allahum yarshudun. In suka yi haka za su samu shiriya. Wannan shiriya da muke ta roƙo, Allah ya ce idan kai abu biyu, ka amsa kiran Allah, kai imani da Allah, to ka zama shiryayye. Ashe ba a kiran mutum shiryayye sai ya yi imani da Allah. Duk abin da ka samu a duniya in ba imani a ciki aikin banza ne. A nan za ka ci shi kenan, duniya ta ƙare. Za ka imani shine babban arziki. Allah ka tabbatar da mu akan imani, Allah ka shirye mu shirya mai inganci, Allah ka tabbatar da mu akan tafarkinka har mu sadu da kai cikin rahamarka. Mijina ne ya sake ni da dare, bayan na koma gida da safe sai na aihu, ya ce min ya maida ni tun jiyan, kuma ba wanda ya faɗawa kafin na aihu. Ko hakan daidai ne? In dai bai gaya wa kowa ba, kome bai yi ba, dan ba za ka yi kome a zuciyarka ba. Yadda ka je ka auro ta da sanarwa, haka kome ma sai an yi shi da sanarwa.
Aƙalla ka gaya mata ko ka gaya waliyinta ko ka kafa shaida ka mai da ita. So da haka tun da kin haihu biki samu labarin ya mai da ke ba, bai miki test ba, bai turo ɗan saƙo ba, bai rubuta wasiƙa ba, bai gaya wa kowa a duniya ba, to ta kaka za a gane ya mai da ke? Da zai sake ki ba sai da ya gaya miki ba. To haka nan in zai mai da ke sai ya gaya miki ko ya gaya waliyinki. So ba a samu shaida ba, yanzu kin gama idda. In yana son ki sai dai a sake sabon ɗaurin aure da sadaki da wali da komai, kuma sai kina so. Da ba shaida akan komin. Ina jin baya son ya kashe sabon sadaki ne. Isa da ya ga ta haihu ya cewa mai da ita, je ka mai da ita ina dawa a shaida, waye shaidarka, wa ka gaya wa? A zuciya ake mai da aure a karama kalla. Dole ka kafa wani shaida ko kai mata test, a duba test din a ga date din ya faɗo kafin ta haihu, ko ka buga wa waliyinta ka gaya masa, ko ka gaya wa wani a duniya, amma baka gaya wa kowa ma, a zuciyarka kaɗai kake mai da aure. Da haka sai ya zo yanzu sai kina so, tunda kin haihu kin gama idda. Yanzu sabon aure inda akwai ragowar igiya, to sai ya sake sabon nema, ya sake sabuwar kwalliya, ya zo zance, yawa, ya yi lefe, yawa, ya gabatar da sadaki, kuma sai kina so. Ki buga sharaɗin da kike so. In ya amince a sake ɗaurin aure, in bai amince ba ya gaba wani yana so. Ko ya halatta na shafa wani mai don gemu ya fito min? Dan shekarun sun ja amma ba ni da gemu, kuma ina son gemu. Wato gemun ka kenan na kwalliya ne. Ka bari Allah ya fito da shi. In Allah ya fito da shi ba, akwai shagiri, akwai mara gemun kwata-kwata, haka Allah ya halicce shi. Ka bar ka yadda Allah ya halicce ka. In Allah ya fito da shi da yawa ka bar shi, in ya fito da shi kaɗan ka bar shi, in ya fito da shi ɗan shagiri ka bar shi, in ma babu ka tsaya a haka, haka Allah yake son ganin ka. Amma ka je ka ƙirƙiro gemun kwalliya kawai dan kai kwalliya, haka ya zama na cuwa-cuwa kenan, fashion ne. Gemun ya zama fashion kenan. Ka bari a karama kalla gemu ya fito da kansa sai ka bar shi, amma an bai fito ba, ba ka da buƙatar sai ka jawo shi da ƙarfin tsiya, ya zama na riya kenan. Honorable Aisha Jibir Dukku ta kawo waɗannan abubuwa ga marayu: shinkafa buhu 5, masara buhu 5, gero buhu 5, taliya katan 5, makaroni katan 5, shuga buhu 2, magi katan 2, man gyaɗa jarka 2, gishiri buhu 2. Wato ita dai Honorable Aisha Jibir Dukku ba abin da za mu ce mata sai dai mu mata addu'a. Ita ta gina mana masallacin Juma'a a cikin gidan marayun nan, kuma kullum tafsirin da ake sawa ana ita take ɗaukar nauyi. Sannan kuma saukan nan da za a yi na marayu ma sai da ta kawo gudunmawa, gashi kuma ta sake kawo gudunmawa. Da haka muna miki addu'a Hajiya Aisha Jibir Dukku, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya kuma ya ƙara miki imani da jajircewa akan wannan gudunmawa da kike bawa 'ya'yanki marayu. Allah ya sa yaran nan in suka girma su tuna da abin da aka yi musu, su ma su yi abin da ya kamata. Kowa ya yi farin ciki ran Juma'a da muka je muka tara cikin marayun nan har da wanda suka haddace Alkur'ani. Wani ma ya mun tesu wai akara makalla ina son mareniya guda ɗaya hafizan nan. Na ce ka zo wajen shugaba ya maka interview. In ka cancanta sai mu baka mana. In za ka riƙe mana ita da amana, me zai sa ba za mu baka ba? Za ka zo wajen shugaba ya maka interview, wanda ya mun test ɗin nan cewa yana son mareniyan nan da ya ci ta zabga karatun Qur'ani. Kaka ga mareniya ce ka ɗauka, ni ma babanta ne. Yauwa. Saboda haka tana da iyaye da yawa. Kaka ga kamar arha arha ce. Ka zo a yi maka interview, in ka cika sharaɗin mu sai mu baka ko? Ga shugaba nan Muhammad Lawan, ko ka samu Dr. Babayo Kulo ko Malam abin nan, ga sunan da yawa. 2,000, Allah ya biya mana bukatunmu ni da mahaifina. To Allah ya biya muku bukatunku. Qur'ani daga Hajiya Hadiza Ibrahim, Allah ya ba da ladan ga mijinmu. A'a, masha Allah. Wato ta aiko da Qur'anai a karanta, ta ce kuma Allah ya ba mijinta ladan. Kaga an yi zaman soyayya. Kara makalla. In ka ji mace tana wa mijinta addu'a, to an yi zaman soyayya, an yi zaman ƙauna, an yi zaman alƙawari, an kyautata wa juna. Sannan ga wata 50,000 daga Alhaji Shahid a ba marayu da kuma ƙur'anai guda huɗu. 2,000, Allah ya biya mana buƙatunmu. 1,000 daga wani bawan Allah, Allah ya biya masa buƙatunsa. Sai akwai mai 200 da mai 100, ga su nan da yawa, Allah ya biya musu buƙatunsu. Sai masu neman addu'o'i, neman zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, Allah ya ƙara wa Najeriya mu lafiya da zaman lafiya.
Allah ya kawo mana fitintunu na zahiri da baɗini, neman aiki, kasuwa, aure, lafiya, jarabawa, duka Allah ya biya. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la ila an-nar masirana. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim.